Salamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan lokaci. A bidiyon mu na yau za mu nuna muku ne yadda za ku yi downloading na abu daga Chrome browser ko Play Store direct to your memory card. Kamar yadda kuka sani, a wasu lokutan RAM na memory mu ya yi kaɗan ko phone memory mu ya yi kaɗan. To in mun yi downloading mun sa wasu application ɗin ba su functioning well. To a bidiyon mu na yau zai nuna mana yadda za ka yi downloading ko ka yi moving na application da ka yi installing daga phone memory zuwa memory card. Akwai hanyoyin da zan nuna muku daban-daban saboda wani ba zai yi a wayanka ba, wani kuma zai yi. Saboda haka hanyoyin suna nan daban-daban. Kawai ka tsaya ka kalla bidiyon nan daga fari har ƙarshe. Kuma in ka manta ko kai sabo ne baka danna mana subscribe ba, ka dan taimaka dan uwa ka danna mana subscribe da like. Kawai mu je nuna. Yanzu za mu fara nuna muku yadda za ku yi downloading na fim ko waƙa direct to phone memory. Bayan nan sai mu nuna muku yadda za ku yi downloading na application. To da fari za ka zo ne ka shiga Chrome naka. Bayan ka shiga Chrome naka, kawai abin da za ka yi, za ka danna ne can three dot da ke hannunka na dama. Bayan ka shiga, kawai abin da za ka yi, za ka danna download. Bayan ka danna download, fuskan nan zai nuna ma. Bayan ya nuna ma, kawai abin da za ka danna, za ka ga alamar settings. Na sani kowa ya san wannan alamar settings ne. To shi za ka danna. Bayan ka danna akan download location nan za ka zo ka danna. Download location na farin nan, akan shi za ka danna. Yauwa, bayan ya fito hakan ka danna, to ka ga yanzu na saman nan, in ka zaɓa na saman nan, to duk abin da ka yi downloading a phone memory ka zai zauna. In ka zaɓa kuma na kasan nan, SD card nan kenan, to direct to SD card naka zai zauna. Bayan ka zaɓa, kana danna done, to ka gama setawa. Ko kuma ya to yanzu haka za mu je mu nuna muku na application ne. Na application nan, misali in ka zo za ka je settings naka ne. Settings naka can ƙarshe about phone za ka shiga. Bayan ka shiga about phone, kawai abin da za ka yi, ka je kasa kasa ƙarshe, za ka ga build number, sai ka danna sau bakwai. Bayan ka danna, za ka ga zai nuna ma "You are now a developer." Bari dai. Yauwa, ka ga mu ya nuna ya ce "No need, you are already a developer." To kawai abin da za ka yi, sai za ka fito baya ne. Za ka koma baya, back za ka danna, sai za ka je filin searching da ke saman nan, sai ka danna developer option. Za mu rubuta developer option. Kana rubutawa zai fito. Kawai abin da za ka sai za ka danna kan developer option ɗin ne. Yauwa, ka tabbata dai abun saman nan yana on. In baya on kuma sai ka kunna shi. Kawai abin da za ka yi, za ka je can ƙasa ƙarshe. Yauwa, a nan ne za ka ga ina so an zagaya muku shi. Yauwa, za ka ga an rubuta "Force allow apps on external, makes any apps eligible to." Kamar yadda na faɗa fari, ba kowanne zai yi a wayanka ba. In ka gwada wannan bai yi ba, akwai wani step zai nuna gaba. Kawai gaban za ka kunna, in ka kunna, to in ka yi downloading direct zai yi. In bai yi ba, to ga wani nan, in ka shigo wayanka sai ka je settings. Bayan ka je settings, sai ka shiga storage. Kana shigowa sai ka danna na fari na preferred install location na. In ka shigo sai ka zaɓa na biyu na remove SD card nan. To wancan bai yi ba, maybe in ka shiga wani fuska daban zai nuna man bai yi ba, ga wani hanya nan. In ka shigo settings, kawai abin da za ka yi, ka shiga apps and notification. Wannan ba direct zai shigo ba, zai shigo ta Phone memory ka ne ya shigo, sai za ka yi moving na application din ne kan memory, space din zai koma kan memory. In ka shigo apps and notification, sai ka je kan application da kake so ka canja zuwa daga phone memory zuwa SD card naka. Misali, mu shiga na All Football nan, kai abun da za ka yi, ka zo ka shiga storage. In ka shiga storage nan, wannan fuskan zai nuna ma wasu change nan za ka zo ka danna. Wasu wayan ba change nan yake nunawa ba, move to SD card ne. To in change nan ne, change nan za ka danna, in move to SD card ne, shi za ka danna.
Misali, an mu danna kan memory. In kana dannawa, to wannan fuskan ne zai nuna ma. Kawai abin da za ka yi, sai za ka zo ka danna move nan ne. In ka danna, application din zai tashi daga phone memory zuwa memory, amma ka cire memory din, application din ma zai gogu. To in ba ka so ka yi moving moving kullum kuma, ga wani hanya nan, amma hanyar nan gaskiya yana da hatsari, domin dole sai ka yi formatting na memory. Kai dai a nuna muku ya yake. Za ka shigo storage nan ne, bayan ka shigo portable storage nan ne, za ka zo ka taɓa can na ƙarshen nan. Zan zagaya muku shi domin kowa ma ya gani. Portable storage nan shi za ka zo ka danna. Bayan ka danna, can three dot na right side naka za ka zo ka danna. Bayan ka danna, can ƙarshe ka ga storage settings, to shi za ka zo ka danna. Bayan ka danna, in ka shigo format as internal nan za ka danna. Gaskiya wannan sai ka yi formatting, kuma in ka yi formatting memory ka bai da kyau, zai ya kasance memory zai tashi aiki domin virus zai shiga. Kuma bayan ka yi formatting, memory ba zai taɓa yi a wani waya ba, sai dai akan wayanka. To gaskiya hanyar yana da hatsari sosai.
Kamar dai yadda na faɗa fari, in da bai yi a wayanka ba, to na tabbata da zai yi a wayanka. A duka duka nan ne muka zo ƙarshen bidiyon. Dan uwa, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe da like. Wassalam, sai mu sake haɗuwa.